Na fuskanci tun da kika zo gidan nan namu, ba ki da nutsuwa, ba ki da wani walwala. Sannan ko da yaushe tunani shine abokin tarayyanki. Dan Allah ko za ki sanar da ni me yake faruwa?
Ta yaya tunani da damuwa ba za su zama abokanan rayuwata ba, bacin na cutar da rayuwata? Na zubar da farin cikin da ke tare da mahaifiyata. Na zubar da ita, ban san a halin da take ciki ba.
To amma dan Allah ko za ki iya sanar da ni halin da yake ciki? Jimmala, kada ki manta, ni fa ɗan uwanki ne, jini ɗaya. Ina ganin da za ki daure ki gaya min ko da zan iya magance miki wani damuwa.
Ba za ka iya min komai ba, domin lokaci ya riga da ya ƙure. Sai dai mu zuba wa sarautar Allah ido.
Shi ko wannan wani abu ne haka Jummala da har kike ƙoƙarin ɓoye min shi? Dan Allah ki taimaka ki sanar da ni ko da zan iya magance miki shi.
Yusuf, ka yi haƙuri, ba abin da zan iya sanar maka a yanzu. Amma lokaci ne zai iya bayyana komai ake ciki, tunda kana cikin gida.
Baba ina.
Neman nan. Da sai ya samu kuɗin tsamiya a zuba a kanka. Shaƙi. Carki ba za ka gaida ni ba.
Duk ba nan ba. Daman baba, duk da dai na san ni yaro ne kuma ina da ƙarancin shekaru wanda bai zama lallai dan za a yi shawara sai an yi da ni ba. Amma baba, dan Allah ina neman wata alfarma guda ɗaya. Dan Allah ko zan iya sanin me yake faruwa, me yake damun 'yar uwata?
Wace yan uwan naka, wace daga cikin yake magana?
Jimmala.
To Jimmala, bari in ga maka wani abu. Wani abu ne ya same ta kuma wanda wannan kukan nata ta dinga yi kenan har Allah ya yanke mata da kansa shi ne ya sa ta haka.
Baba, shi ko wannan wani abu ne haka da har yake yawan sa ta kuka kuma ba za mu iya magance mata shi ba?
Dan ba wani abu yarinyar nan take ciki da shi ba, tana da ciki.
Subhanallah. Baba, ciki to ina mijin nata yake kuma shi ya san duk da wannan abun?
Eh to, mijin ya sani mana. To amma ai baka san abin da ke faruwa ba. Shi mijin ya san komai. Hasali ma yanzu ya tabbatar da cewa ta je idan har ta haihu in ta samu lafiyarta sai ta koma gidan mijinta.
Dole ba za ta samu nutsuwa ba, amma insha Allah baba zan zama mai kore mata dukkan wata damuwa ta baɗini da zahiri insha Allah.
Da kyau, haka ake so. Ai ana son haka dan uwa ya taimaka wa dan uwansa ko da lokaci. Allah shi ma albarka.
Amin.
Da ma albarka.
Sai dai abin da na manta ban gaya miki. Ina so ki san cewa babu wata doka da ta baka dama ka aje mai laifi sama da awa 24 a police station.
Ina so ka yi amfani da sunanka na uku, wato Musa Lalle. Idan lalle aka shafa shi a hannun mata, yaya yake yi?
Ja yake yi tar.
Yawwa, ina so ka yi duk yanda za ka yi ka sa a tsare shi kafin a je kotu. Har sai mahaifina ya gano cewan Jabir yana da sa hannu a cikin yin kidnapping ɗin Jabir ɗina. To idan kai haka, zan ruɓanya albashina akan albashin da ake baka.
Zan yi duk mai yiwuwa, amma fa idan hakan ta gagara, zan ɗaga abin in kai shi zuwa gurin na gaba da ni.
Koma menene za ka iya yi, sai dai idan baka so ba. Ka tura min da account domin gyaran miyan kafin alƙalami.
Ok, Hajiya, zai fa a kawo min su a hannuna saboda tsaro, ba wai don tsoro ba.
Ai mun daɗe da yanke wannan shawarar. Abin da ya sa ma kaga na yi jinkiri, ba na son su ga azarbaɓina saboda ka san abu baya ɗaukan abu da sauƙi.
Ai ya kamata ki sanar da umman domin ta san halin da ake ciki. Domin hakan ne zai ƙara ƙarfafa musu gwiwa su san cewa Jabir ba mutumin kirki ba ne ba.
Ai rabon Jabir ya ƙare a tattare da ni. Kawai ina jin tausayinsa ne zai ƙare rayuwarsa a gidan bursin akan laifin da bai ji ba bai gani ba. Babu kuma abin da ya janyo masa sai kwaɗayin shi.
Kin fa san cewa a tsaya ya wuce shi ke kare ban wani.
Al'amarin akwai ban mamaki da kuma son zuciya.
Kamar me kenan?
Ni na san cewa babu yadda za a yi a ce Jabir ya zama ɗaya daga cikin kidnappers ɗin da suka sace. Sai dai kawai tsautsayin rayuwarsa kamar yadda ya faɗa musu.
Tsautsayi kuma? Wani irin tsautsayi? Ni fa har yanzu jikina yana bani da akwai sauran rana akaba. Shin inspector ya gaya miki ya aka yi layin waya ta je hannun Jabir kuwa? Saboda al'amarin akwai ban mamaki.
Abu ɗaya da muka da Inspector Musa Lalle ya faɗa min cewa babu wata doka da ta ba da umarnin a tsare mutum a tsawon awa 24.
Akwai wani lokaci da boss ina ya tura min kati na naira 25,000. Saboda yawan tambayarsa da nake yi shine sai saka min kati da yawa a cikin wayata. Shine kuɗin da Jabir ya samu yake kuma tunanin kan cewa ya samu mamora.
Wannan abin nake gudu kuma nake tsoro, amma idan muka samu haɗin kan 'yan sanda haka za mu wuce matsalar din salin alin.
Kada ki damu, za mu ci gaba da bibiyar kes har sai mun tabbatar da ba a dangana shi zuwa kotu ba. Domin matuƙar idan aka kai shi gurin alƙali, kotu za ta wanke shi salin alin. Babu wata matsala, ya ake ciki ne? Ina so za mu ɗan fita.
Kai! 20,000? Kuɗin kira?
Ina jin da wata kai ne.
Amma wannan al'amari, tunda kin san shi sha'anin aure da rayuwa komai a hankali. Ba haka ba. Zan saka harshen bincike tunda magana ce ta aure. In Allah ya sa abin da aka binciko an binciko cewa yaron nan ba shi da hannu a cikin wannan abin da ake zargin da shi na wani magana kidnapping ko garkuwa da mutane ko mene, a to alhamdulillah. Babu wata matsala. In an gama duk binciken da za a yi yaron nan ya fito, sai mu hanzarta kurin a ɗora masa aure da Allah, ba wani abu ne a ciki.
Haba Alhaji, ka ɗaura mai aure? Da za a yi yaron ya ɗirka wannan babban abu sannan mu ɗauki zuri'a, mu haɗa zuri'a da shi, mu ɗauki ya mu bashi. A'a, a'a. Ni kawai ga shawara. Tunda dai abu ya zo da haka, kawai a bata dama ta sake fito da wani kawai a aura mata shi ne mafi gaskiya.
Hajiya Fanna. Magana ce fa ake yi fa ta ana abu ɗaya. Yanzu duk wannan abubuwan da aka biyo da tsawon lokacin da aka ɗauka kuma sannan a kuma ba ta dama ta kuma a'a. Abin da nake so ki sani shine wannan yaron Jabir, na gaya miki ba ɗaya ba biyu ba. Mahaifinsa nake kallo. Ko dai me ya faru na rashin kirki sai dai a ce albasa ba ta yi halin ruwa ba. Amma Jabir mahaifinsa Malam Abdullahi, Alhaji Abdullahi Mai Zare, mutumin kirki ne. Kin fahimce ni? Dan haka idan aka yi bincike aka gane yaron nan salin alin ba shi da wani laifi, ba mu da matsala. Idan aka bincika kuma a gano a yaron nan iya da laifi, ai ba za mu zama wawaye ba. Wa iyaka ya naka sai mu zare irin mu kuma mu sallame shi tafiyarsa, ba shi kenan ba. Wannan shi fi komai sauƙi. Wannan shi kuma shine abin da za mu duba mu saurara tukuna mu ga abin da bincike zai ce. Kar ki damu da wannan. Ba wannan ba.
Ƙarya kike. Duk mutumin da ka gan shi a yau to ya ga shekaran jiya. Kin more kuɗi na, na more wani ɓangare daga jikinki. Me kuma ya rage?
Me kake nufi kenan?
Ina so ki sani ba zan karɓi cikinki ba. Saboda duk macen da ta iya ɗaukar kanta ta ba wa wani, to ba a kansa ta fara yi wa wasu ta kin kula wasu da dama.
Wallahi ban taɓa sanin wani ɗa namiji a duniya ba face kai da nake tare da kai.
Ba zan yarda da rantsuwarki ba a matsayin hujjar da za ta sa in yarda. Domin ku mata man birki ne, da zarar ya ƙare in baka ankare ba sai ya kai ka ga azdan.
Kada ka manta na so ka, na kuma ɗaukake fiye da kowane ɗa namiji. Ba kuma na jin zan iya ƙara lamunta da wani ɗan adam a duniya face kai. Kada ka juya min baya Faisal a lokacin da nake buƙatar ka.
Idan akwai abin da ya fi juya bayana miki, kuma ki je ki nemi solution akan cikin da yake tare da ki, ba ki danganta.
Kai Salman, ka sani fa barin kashi a ciki wallahi baya magani. Gwanda ka je ka sanar da mahaifinka gaskiyar abin da yake faruwa.
Wallahi tun da nake ban taɓa sanin haka aure yake ba. Sai gashi na shiga cikin damuwa mafi muni.
Inda akwai abin da yafi damuwa za ka shiga, amma ya kamata ka sani ka da mafita.
Wallahi na gagara na sanar da mahaifiyata abin da yake faruwa saboda gudun abin da zai je ya zo, saboda tana da zafi. Babu kuma wani abu da za ta nema ni wanda ba zan iya mata.
Kai yanzu ne matsayinka dangane da Jummala?
Tsarin kishina ba zai iya bari na dinga ganin ta da cikin wani da ba nawa ba a cikin gidana ba, kuma tana renansa. Wannan dalilin ne yasa na ce ta je gida, in ta haihu sai ta dawo.
Gaggauta sanar da mahaifiyarka komai domin ta san halin da ake.
Kai kaɗai na iya sanarwa halin da nake ciki duk duniya domin na samu mafita daga halin da nake ciki.
Zan so kai haka, idan ya so daga baya sai ka zo sai mu ƙara tattauna.
Na faɗa na kuma faɗa na gaya maka. Ka je ka rubuta takarda ka ba Jummala. Na ce ka sake ta. Wannan umarni ne daga ni, ni na ce ka je ka sake ta, na gaya maka.
Amma Umma, ɗauka cewa ita Jummala haka ƙaddarar ta zo mata. Haƙuri za ni.
Ka dalla rufe min baki, ƙaddarar ta kace ba ƙaddarar ka ba. Ƙaddarar ta ce can ba taka ba. Saboda haka ka je ka sake ta. So kake yi sai ta tara 'ya'ya nan gaba a riƙa wa 'ya'yan jikokin na gori ana cewa uwarsu ta taɓa haihuwar shege? Ban yadda ba, ban lamunta ba, na gaya maka.
Amma Umma, ni ina son mata.
Matar uban waye ce matarka ce? A gidan uban mata san matarka da. Za ka ce matarka, wa gaya maka ka auro mata da ciki? An ɗaura auren da ciki kake kiranta matarka, to ba matarka ba ce. Musulunci ma bai yarda da wannan tsarin ba.
Amma yawanci fatawan malamai ta nuna cewa auren mu ai bai haramta.
Salman, ni kake gaya wa haka? Ba za ka sake ta ba kenan? To magana ce zan gaya maka guda ɗaya daga yau zuwa gobe. Ina nan ina jiran sakamako. Saki, ka saki Jummala. Matuƙar baka sake ta ba daga yau zuwa gobe, sai na tsine maka. Magana na gama ta daga wannan ba zan ƙara ba. Ka je ka zaɓa a ciki ko ni ko Jummala.
Allah sauƙi. Ban gane baki ba. Duk wasu abubuwa da ke kina yi ne kawai na kalle. Ina da ina mafari. Ki mai da kanki sai ka ce wanda ba musulma ba. Duk musulmin duniya ɗaukan kaddara. Kina ta wani sallah ma ba ko kin sallah ba ki san ma me ke faɗi. Saboda kina ta nuna wani bacin rai ba gaira ba ɗin dalili. Eh? Haka.
Ake irin wannan lamari?
Wallahi ni sai in ga laifin da na yi wa Ubangiji kamar ban
Da ke ce kanki za ki ɗora wa kanki wani baƙin abu. Kullum kai kana ɗan adam ka roƙi Ubangiji Allah kuma ka sa ƙarfin zuciya a kanka cewa eh har kawai za ki bai da kanki kamar wani abin nan. Ya bari ga miki wani magana. An yi miliyoyinki baya. Ke cikin sahabbai ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, bari in gaya maki wannan magana. Akwai wanda suka shigo sha'anin musuluncin nan, kuma shigowarsu musulunci ya ƙaru da su, suka ƙaru da musulunci fiye da kowane abu. Har ma akwai wanda ake ba kirari akan shigowarsa. Allah ya shafe shi kai tun yana duniya ma Allah ya aiko cewa yana da aljanna. Ba so muke mun tattara mutane irin wa'annan shirman ba muna ce muna ga musu muna ce ga shiru muke yi sai ta kama mu. Ya kina jikata nake ga miki wannan zance.
Ni dai yanzu zan je na ga Umma. Ka gani fa tun da nake ban taɓa wayan gari ban ganta ba, amma yanzu wata na ɗaya kenan a gidan nan ba sa ta a ido ba. Kuma duk dalilin halin da Jabir ya sa.
Ke ba a haka. Ki roƙi Ubangiji Allah shi ma Jabir ya zama a mutum, ya zama mutum sosai, ya zama salihi. Amma ki ce baki taɓa yafe masa ba, to ki ce baki taɓa yafe, ya ci gaba da yi kenan.
Ni dai bakina ba zai taɓa.
Ke kuma ki zama mai roƙon Allah ya sauƙaƙa miki kuma ya sauƙaƙa wanda ya miki. Allah sai ya aiko miki bijiyo miki da wani abu da ya fi wannan. Wawa. San abin da kuke ba. Kuna shi kuna yawo cikin hijabi. Kai, ana ke ba mutane.
Na tsaya fa kace, kana nufin na bijiro umarnin mahaifiyata ko kuma yaya?
Ina nufin ka kai saurin sakin wala domin baka san kaddara take ɗaune da. Ina ganin duk wanda zai faɗi halayyarta zai fice mutum ne kirki ce domin ba ta da wani hali na banza ko mummu. Ina ganin ko don wannan ya kamata ka tsaya kai mata adalci.
To yanzu ake so na yi kenan.
Kakanka Malam Haruna yana nan ko kuma ya tafi cin kasuwar Laraba a Abasawa?
Eh, ba na jin zai je ko ina domin yana fama da ciwon kafa.
Tabbas ina da mafita a domin insha Allah zai kawo waraka a ciki.
Ok, to yanzu tafiya ya kamata mu yi ko kuma ya kenan?
Kwarai kuwa,